Rikici da cece-kuce tsakanin Alhaji Aliko Dangote, shugaban kamfanin Dangote, da tsohon shugaban hukumar NMDPRA Ahmed Faruk shine za a iya cewa babban batu da ya fi ɗaukar hankali tsakanin 'yan Najeriya a makon nan. Dangote dai ya zargi Faruk da cin hanci da almundahana, har ma da biyan kuɗaɗen makarantar 'ya'yansa a ƙasashen waje, lamarin da ya jawo hankalin hukumomi da ke yaƙi da cin hanci da rashawa da kuma ƙungiyoyin fararen hula da suka buƙaci a gudanar da bincike. Wannan rikici ya raba kan 'yan Najeriya gida biyu, inda kowanne yake da tasa fahimtar da kuma irin yadda yake bayyana ra'ayi. Da farko dai wasu na ganin Dangote ya yi daidai da ya bayyana abin da ya gano, suna kallon hakan a matsayin yaƙi da rashawa.
Abin da Dangote ya yi ya taimaka wa yaƙi da cin hanci da rashawa, ya kuma taimaka wa ƙasa don a daɗa gano irin jami'an gwamnati da suke amfani da dukiyar gwamnati suke azurta kansu, suna barin jama'ar ƙasa cikin bala'i, cikin haƙuba, cikin rashin abubuwan more rayuwa da ilimi da lafiya da sauransu. Wannan ina ɗaya daga cikin babban gudunmawar da Dangote ya bayar akan yadda za a tabbatar da gaskiya da adalci da rage sace-sace.
Dangote ya bayyana cewa akwai wasu mafiya da ke son hana masa ruwa gudu a masana'antar mai saboda ribar da ake samu daga shigo da mai daga waje. Ya ce dole ne a kare muradinsa domin kaucewa rugujewar kamfanoninsa. A gefe guda kuma wasu na ganin Dangote na neman hanyar mamaye harkokin mai ne na ƙasar, kamar yadda ya yi a wasu fannoni na tattalin arzikin ƙasa, musamman ganin yadda a baya Faruk Ahmad ya sha taka masa burki.
Yanda shi Dangote yake so a dakatar da kowa daga shigo da mai. Wannan kuma refineries ɗin duka da nashi da haɗe da wayannan ma tubular refinery da private ones ba za su kai abin da Najeriya ta sha ba. Da wannan kaga an samu akasi kenan wanda zai kawo rikici. Energy security ya koma hannun Dangote da mutanensa. Allah ya sauwaƙe abin da zai taso nan gaba.
A nasa martanin, Ahmed Faruk ya ce ba zai shiga cece-kuce da ake yi ba, amma yana maraba da binciken da hukumomin yaƙi da cin hanci za su yi, yana mai cewa hakan zai fayyace gaskiya da kuma wanke sunansa. To kowa za a iya cewa ya amfana daga wannan cece-kuce da ya kai ga cire shugaban hukumar NMDPRA? Shi dai Dangote ya samu damar jawo hankalin jama'a da hukumomi kan matsalolin da yake fuskanta, tare da nuna kansa a matsayin mai yaƙi da rashawa. Shi kuma Faruk Ahmad ya samu damar bayyana kansa a matsayin mai biyayya ga doka, wanda ke maraba da bincike domin kare sunansa. A nan za a iya cewa 'yan Najeriya ne suka ci riba ta fuskar samun ƙarin haske kan yadda ake gudanar da harkokin mai da kuma irin ƙalubalen da ke tattare da yaƙi da rashawa, musamman ganin hukumomin yaƙi da cin hanci da rashawa sun samu damar ƙara tabbatar da rawar da suke takawa wajen yaƙi da cin hanci da rashawa wanda ya dabaibaye harkoki a Najeriya. Al'amin Suleiman Muhammad, FBM Hausa International.